Ce ka ce.
A kashin kashe dai tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele ta yaɓule na tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa tafiyar siyasar shi da nasarar ta daga buwaye gagar misali ne.
Duk da ƙaryata raɗe-raɗin da gwamnatin tarayya ta yi game da ƙorafin Kiristoci a Najeriya a wannan rana ta Juma'a, an sake jin wata ƙungiya ta Kiristoci da fastoci da ta fito daga yankin arewacin Najeriya ta sake ɓara a wani sabon ƙorafi da ta ce ana hana su guraben aikin yi a gwamnatance, har ma da tallafin ƙaro karatu, duk kuwa da cewa su ma suna da tasu dama. A gefe guda kuwa, bayan sabon naɗin muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa a wannan rana, aka ji muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP Abdurrahman Muhammad ya fara sakin wasu kalamai akan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP tun ba a je ko ina ba.
A daidai lokacin da can ita kuliya manta sabon da ke sauraron shari'ar Nnamdi Kanu take tabbatar da cewa 20 ga watan Nuwamba za ta yanke hukunci akan wannan shari'a.
Sa'o'i kaɗan da karɓar rantsuwar kama aiki na muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, har ya fara tuga da dasawa a cikin wasu mukamai, inda aka ji ya yi sabon naɗin mukamai biyu a cikin kwamitin amintattun na jam'iyyar PDP na ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a babbar rana na 4747 tintin. Maganar yunkurin 'yar gala-gala na gwamnati ya dirin Bayelsan da yake tattara 'yan koma shi zuwa jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP ne. Rahotanni ke nuna da cewa dai ciniki ya kaya bayan da aka hango shugaban jam'iyyar APC a jihar Bayelsa. Otiyo yana tabbatar da cewa sun farga sun yi gani kuma yana maraba wa Duye Dirin. Ya duro kawai jam'iyyar APC shi ma a tafi tare da shi kamar yadda da yawan mutane ke shigowa. Tuni dai rahotanni kenan cewa gwamnan da ma dai 'yan majalisar zartarwar shi da shugabannin majalisar ƙananan komi da 'yan majalisar dokokin jiha ne za su dawo jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar APC ya ce dukkaninsu ba suna goyon baya ga gwamnan kuma suna tare da shi a sa'ilin da zai tattaro zuwa APC. Cama dai tuni alƙalima kenan da cewa jam'iyyar NNPP a jihar Osun tana shirin gudanar da zaɓen ta na fidda gwani don fito ɗan takaranta na gwamna da a cewar jam'iyyar. A ranar 13 ga watan Disamba ne za ta gabatar da zaɓen fidda gwani domin ciro ɗan takaranta na gwamnan da zai mata takara a jihar ta Osun. Sai dai can a gefe guda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ne dai yake kira ga masu saka jari na ƙasashen duniya cewa ya kamata su ci gaba da tattaruwa Najeriya domin ko akwai damar maki na ci gaba da hulɗa na cinikayyar da zai bunƙasa tattalin arzikinsu da ma Najeriya. Ministan ƙasa a ma'aikatan ciniki Sanata John Enenche da ya tabbatar da hakan. Salin da ya halarci wani taron da ya wakilci shugaba Tinubu da cewa shi za su yi dukkan maiwa na tabbatar da ganin cewa sun katse dukkanin kai abuyan da ke hanyoyin da zai sanya masu saka jari su iya gudanar da sana'o'insu a Najeriya ba tare da tasgaro ba. Amma dai ji shugaba Bola Tinubu yana tabbatar da cewa kayayyakin da aka kera a Najeriya alamu ne da suke nuna cewa Najeriya fa tana ƙara burin ƙasa, domin dai ana samun waɗanda suke ci gaba da ta da kamfanoni a Najeriya kuma suna yin kayayyakin ƙere-ƙere wanda yake ƙara bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da hakan muke muradi. A game da fafutukar da 'yan sanda tare ƙasar nan na damko Omoyele Sowore kuwa, rahoton ne kenan da cewa kwamishinan 'yan sanda a jihar Iko ya ƙarƙe kashe kasancewa duk da kuliya manta sabo ta hana ya kamo Omoyele Soworen. Amma dai har yanzu suna neman shi ruwa a jallo, idan an gan shi a damko shi zuwa rundunar 'yan sanda tare ƙasar nan mafi kusa. Rundunar ta ce ba za ta lamunci yunkuri na tada tashin tashina da zaune tsaya jihar Ikon da Omoyele Sowore ya so jagoranta ba. A daka dolen dole ne fa ta gurfanar da shi ya fuskanci tuhuma.
Kuma tana na kan matsayinta na cewa duk inda aka gan shi a jihar Ikon fa a damƙo mata shi. Can kuwa ita jam'iyyar ADC ce ta bala tana tabbatar da cewa da sauran rina fa maganar zaɓen fidda gwaninta a jihar Ekiti. Domin da cewa ta ba kammala wannan zaɓen fidda gwani ba. Dole dole akwai ƙarishe na zaɓen fidda gwanin. Da sai an karkare shi ne za a iya tsayar da wane ne hakikanin ɗan takarar gwamna jam'iyyar ADC a jihar ta Ekiti.
To sai dai kuma game da zargin da ake wa tsohon ministan wutar lantarki na tare Najeriya Saleh Mamman akan kuɗaɗen aikin wutar lantarki ta Mambila da aka ji, Saleh Mamman din yana mai tabbatar da duniya cewa babu wata hujja da hukumar hana zarmiya da wakacika tashi ta EFCC ta tabbata a kansa cewa ya da mamatsu waɗannan kudade, saboda haka ba shi da wani dalili da zai iya amsa tambayoyi akan zargin da ita hukumar ta EFCC take masa a gaban kuleman ta sabo.
Ɗan Najeriya da hango tsohon ministan lantarkin Najeriya Saleh Mamman da ake yi mara zargin cewa kaya na kwantaragin wutan Mambila su suka dudduka suka kwarfe shi gaban kuliya. Ya bule yana tabbatar da kuliya manta sabon cewa ba a gabatar da hujjoji kwarara a kai na da zan iya amsa zarge-zargen da ake yi man ba. Ta yi ga kuliya manta sabon, ga lauyoyin EFCC ga ka. Amma dai ba a cewa dukkanin abin da suka gabatar ɗin nana babu hujjoji kwararen da zaka ce wani abu. Da Najeriya ce wannan ma dai wani tsari ne na gujewa shari'a. Idan ƙirga hujjoji ka ce baka da abin da zaka ce ya. Shi ma dai ya iya ɗaukar lokaci ana taraliya a kan shi, wanda wannan zai tsawaita shari'ar. Amma ko ma menene, ɗan Najeriya ya ce a ƙarshen ƙarshe dai za a gawa gari ya waya. Magana ce dai ta kuɗaɗen al'ummar Najeriyawa tarin tili aka hankaɗa cikin maganan aiki wutan nan na Mambila. Amma ko kancal ba a yi a wurin ba, gashi kuɗin an zanzare su an rasa aljihunan da suka shiga. A dai ci gaba da buga ta gaban kuliyan ji ɗan Najeriya, a ƙarshen ƙarshe dai Najeriya muradi suke su ga waye janye musu wancan kaya da ake kai kawo a kan shi.
Daga karamar hukumar Igabin jihar Kaduna kuwa, al'ummar mazaɓar Birnin Yara ne aka hango sun zaburo a sukwane domin miƙa kokensu akan wani sabon ɗanyen aiki da suka ce ana danganta shi da gwamna Malam Uba Sani, cewa wai ya baiwa tsohon ɗan majalisar wakilai na karamar hukumar Igabi, Honorable Abubakar Muhammad Mamadi, filayen gidajensu da gonakinsu, kamar yadda aka ji wasu daga cikin al'ummar da abin ya shafa sun fara bayyanawa.
Ni ne Alhaji Bala Mai Anguwa, haifafen Dubo, karamar hukumar Igabi. Abin zai ke tafi da muku kanmu a bisa kan ainihin gidajenmu na cikin garin Dubo da gonakinmu gabaki ɗaya, wanda ni na iya sanin cewan babana ba ma babana Muhammad Lawal ba, kakansa shine Idris, kakan babana kenan Muhammad Lawal shine Idris. A nan cikin garin Dubo yake. A nan yanzu haka magana ke, in muka je Dubo zan nuna muku kabarin kakana, shi kakan babana Idris ɗin yana nan, akwai babban doka tana nan a wurin a cikin kabarin.
Wannan gari naku ya kai kimanin
Cewa ya kai shekara 300 da motsi akan wannan wuri da yake akwai.
To me ya faru da wannan?
To wallahi mu bamu san dalili ba, mu dai yanzu muna cikin zama ne sai ga wakilai an turo su cewa an ɗibi wurare gidajenmu da gonakinmu duka dai an ɗiba, an ce an ƙwace mana, za a sayar ma wani kamfani.
Su waye wayannan mutane?
To ainihin wanda suka zo wannan wakilai sun ce Mamadi ya turo su.
Shi Mamadin gwamnati ne ta turo shi ko?
To shi mu ba mu san cewa gwamnati ta turo shi ba, amma ya ce gwamna ne, wai daga gwamna ne.
Baya ga shi a Mamadin, wani kamfani ne?
To ba mu san, bai san mana kowane kamfanin ba.
Yanzu sun ba ku lokaci ne da za ku tashi ko?
A'a, ba su ba mu lokaci ba, su zo ne dai kawai mu suka nuna mana da waɗansu zagaye-zagaye, suka nuna mana akan wurare ga inda ke tafiya.
Ka ce kun kai shekara kusan nawa da wannan a wannan wani?
Akalla ƙasar ni na ce maka baban da ya haifi babana shine Sarkin Baka Gwada, sannan shi kuma Sarkin Baka Gwada sai Idris ya haife shi, ya haifi Muhammadu Lawal.
Shekaru nawa kenan?
Akalla kasara yana da shekara 300 ne da wani motsi.
Yanzu su wani lokaci suka ce su dawo don su tashi?
A mu ba su ga mana ga lokacin za su dawo ba.
Sun ce ku tashi a wannan gari?
Ai sun dawo suna auna aune dai akan wannan wurare, shine saboda shine ba mu amince da wani abu ba.
To yanzu koke kuna mika zuwa ga wani?
Muna koken muna miƙawa daga zuwa mai girma gwamnan Kaduna, ya kuma tausaya ya duba ya ga irin abubuwan da Mamadi ke mana a ƙaramar hukumar mu na Igabi, kuma mazaɓan shi ne Igabi, cikin garin Dubo da Dubo da Ɗan Baba da Angon Hari, dukkan wanda ya san tarihinsu a taƙaice sun kai wannan shekaru ma kuku sun wuce.
Suna na Yahuza Abubakar. Ya korafi ne dai akan wannan wuri namu na gado na gonakai da gidaje. E lalle ilahim an nuna mana akan mu tashi. Mu abin da ya daure mana kai ya bamu mamaki, wannan zuwa da su Jafaru suke yi suna awo sama da wata 2 cikin damuna. To sai muke tunani.
Lafiya da muka sa aka bincika, aka kira masarauta, masarauta bata san mene ke faruwa ba. Ta kira Jafaru, Jafaru sai yake nuna mata kar a samu damuwa, hanya ake son a. Muna miƙa kokenmu ga mai girma gwamna ya duba Allah, duba annabi, ya sa mana baki a cikin wannan shiri. Yawa, domin mu ba mu gane kulle-kullen da ke faruwa ba, saboda mutanen nan bayan sun mana wannan bayani, daga baya sun sake fito mana da wani salo akan za su zo su duba su gani shin wurin nan bakin ina ne Mamadin ke masu bayani. To shine suka ɗauke bakin anguwannin nan kaf, suka ce na Mamadi ne.
Anguwannin sun shafi wasu wurare ne?
Sun shafi Dubu, sun shafi Ɗan Baba, sun shafi wani yanki na Birnin Yero da anguwan Hari.
Wasu daga cikin al'ummar garin Birnin Yero da ke cikin karamar hukumar Igabin jihar Kaduna kenan lokacin da suka zaburo domin mika kokensu ga gwamna Malam Uba Sani akan wani ɗanyen aiki da suka ce ana danganta shi da gwamna Malam Uba Sanin, cewa wai shine ya baiwa tsohon ɗan majalisar wakilai na karamar hukumar Igabi, Honorable Abubakar Mamadi, filayen gidajensu da gonaki, inda suka ce wannan dalili shine ya sanya suka zaburo cikin shirin na An Ce Kace domin su tabbatar da gaskiya al'amari.
To sai dai can a gefe guda shi tsohon shugaban kasa Jonathan dai akan ga yana taliki na tabbatar da cewa fa dolen dole gode wa Jalla, musamman ma dai irin abin da ya samu na nasarori a siyasa da ma da irin karsashin da ya samu a siyasance. Tafiyar siyasan Jonathan dai a cewa shi ya yi tafiyan siyasa da ke cike da nasarori da daman gaske da ma dai baiwa da ya gani karara daga Allah na irin yadda nasarar siyasan shi ta ci gaba da hawa tun daga shugabancin karamar kuma har mataimakin gwamna har zamowa mataimakin shugaban kasa. A cewan Janar dai, daga mataimakin shugaban kasa na zamo shugaban Najeriya ɗin kurunkun. Idan ba jallaba babu wanda zai iya yi mun wannan gata. Jata da ke tsokaci sa'ilin kaddamar da rubutun da Reuben Abati ya yi kan irin tafiyar da gwamnati na tsohon shugaban kasa ta ya ce dole in yi godiya, musamman dai ne da Ruben din ya zauna domin yin wannan rubutu na abin da muka iya aiwatar al'umma a lokacin da muna riƙe da madafin iko. A dai hangi tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da ya halarci taron. Shi ma dai yana mika godiya da jinjina da tabbatar da cewa dai dole dole su yi godiya da wannan rubutu. Amma can a gefe guda maganar shari'a nan da ake ci gaba da tuka ta Nnamdi Kanu ce dai rotuni kenan da cewa ƙarshen ƙarshe. A sailin da shi Nnamdi Kanun ya aminta da ya nemo lauya mai kare shi bayan hankwara cewa zai kare kan shi, kuliya manta sabance dai taɓa tana tabbatar da cewa ko da kariyar ko babu dai a ranar 20 ga watan Nuwamba za ta yanke hukunci kan wannan shari'a ta Nnamdi Kanu, domin dai ta tattara dukkanin hujjoji da take muradin da kashe-kashe dai za ta yi hukunci na ƙarshe. Mashari'a James Omotosho na babban kotun tarayyar Najeriya ne da ya tabbatar da hakan. Da shi dai kwanaki 6n da aka ɗebar wa Nnamdi Kanun ya iya kare kan shi fa waɗannan kwanaki sun riga sun wuce. A dakatin da bai yi amfani da waɗannan kwanaki guda 6 yadda ya kamata ba, babu abin da ya rage mana illa yanke hukunci, kuma za mu yanke hukunci na 20 ga watan Nuwamba. Ta kuwa ita hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce dai take ƙara gare-gare garen gargaɗi wa jam'iyyu da madai masu kaɗa ƙuri'a da sauran masu ruwa da tsaki a siyasance, cewa ya dai kamata su ta kasa wurin bin dokoki da ka'idojin dokar zaɓe a duk lokacin da ake gudanar da zaɓuka. Da ta dai zaɓuka da za su gudana a yanzu aka fa dolen dole ta kiyaye tabbatar da ganin cewa kowace jam'iyya. Ta dai dukkan wanda ya saba dokar zaɓe fa za ta yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa ta ladabtar da shi domin ya zamo izina ga saura.
To sai dai kuma a ci gaba da korafin wasu al'ummar mazaɓar Birnin Yero ke cikin karamar hukumar Igabin jihar Kaduna da suka yi cewa wai an mallaka wa tsohon dan majalisar wakilai na karamar hukumar Igabin, Honorable Abubakar Muhammad Mamadi, filayen gidajensu da gonakinsu, kuma wai gwamna Malam Uba Sani ne ya amincewa Honorable Abubakar Muhammad Mamadin ya mallaki waɗancan filayen gidaje da kuma gonaki, kamar yadda aka ji ɗaya daga cikin masu unguwanni na yankin Birnin Yaron da ya janyo ta tawaga ya fara zayyanowa.
Ni ne mai anguwa Alhaji Haya daga anguwan Hari, Binero, karamar hukumar Igabi. Abinda yake tafe da mu wani tashin hankali ne wanda ba mu taba ganin irin shi ba. Gurin da kuke zaune da kakanninmu da iyayenmu sama da shekara 300, kawai da rana tsaka ba ni sai na ji an ce an ga wasu ma'aikata sun zo da na'ura suna ta haske-haske. To tun da ni matsayina na mai anguwa ne, da aka zo aka gaya man, ni kuma a take nan na ɗaga waya na kira Magatakarda na Binero, na ce mai ranka daɗe, kaji an ce ga wasu mutane sun zo suna aune aune. To da na faɗi mashi sai ya ce shi ma bai sani ba, amma bari ya kira sarki ya ji yadda aka yi. Shine da daddare nan da ya kira sarki ya ga mashi, ya ce kaji mai anguwa ya ce ya ga wasu mutane, an ce an ga mutane sun zo suna aune aune fa. To shine sai shi kuma ya yarima da ya je ya samu sarki, sai sarki ya ce mashi ai ba wani abu bane, ya kira Jafaru ya ce wai hanyar moto ne za a yi. Sai muka ce mu ba mu yadda ba, an yi irin wannan shekara kamar 3 da suka wuce, abu kamar wasa aka zo aka anshe mutane gonaki. To yanzu gashi sun zo gonakin ne da gidajenmu wanda sama da shekara 300.
Su suwa ne wannan suka?
To shi dai an ce mana Mamadi ne ya turo wakilan shi, kuma ranar da suka zo shine ina zaune a gida, sarki ya ce man ina mai anguwa, maza maza ka je ga mutane nan an turo su za su zo su nuna bakin dajin oda. Na samu mai mashin, akwai Abdullahi akwai Alija, muka hau mashin sai ga karamar motar sun zo sun gama aune aunen su, sun shiga motar nan sun tafi, ce a bi su. Daga nan in ma biniyar za su je, tunda muna kan mashin ne insha Allahu sai mun iske su mu ji me ke tare da su. To muna tafiya muna zuwa daidai gidan Idi, sai tunduban inda suke magana sai suka aje motar suka fi fito. Sai ce to alhamdulillah ga nan ma sun tsaya. Muna zuwa muka same su lafiya, suka ce yawa mai anguwa kun zo? Na ce to yanzu ne sarki ya ce in zo, ga kunan kun zo ku nuna mana bakin dajin oda. Muna kira ga mai girma gwamna ya dubi Allah, ya dube mu, ya dubi dubban jama'an da za a sa su a wani hali.
Sunana Alhaji Buhari Isa daga Ɗan Baba, ƙaramar hukumar Igabi. Abin da ke tafe da mu, wani abin tsoro ya same mu rana tsaka ba mu sani ba, sai muka ga mutane sun zo suna dudduba gonakinmu, suna dubawa suna cewa wai wannan gona ma'aikatan Kargis ta ba Mamadi a ƙarƙashin mai girma gwamna ya bashi wannan wuri. Shine muka ce a to ai nan gonakinmu ne sama da shekara 300 iyayenmu da kakanninmu a nan aka haife su. Akwai kakannin babanmu Ibrahim na Malam nan aka haife shi, akwai kakan babanmu shi ma Aliyu nan aka haife shi. To kuma yanzu babana shekaran shi 83, shi ma nan aka haife shi. Ta ina ne nan ya zama dajin oda? Sai suka ce ai su wannan magana mu je kawai mu shiri za mu bar wannan wuri. Muka ce subhanallah.
Maganan gonaki ne ko har da gidaje?
Gonakinmu ne, mutum dubbai a wurin suke cin abinci da gidajen. Suka ce ai Mamadi yanzu ya zama mallakin shi. To muna kira da mai girma gwamna, gwamna mai adalci, gwamna mai jin koken talakawa, ya samu wannan Abubakar Mamadi a taka mashi burki.
Wasu daga cikin al'ummar da ke mazaɓar Birnin Yero da ke cikin ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna kenan, lokacin da suke ci gaba da zayyano ƙorafe-ƙorafen su akan cewa wai an baiwa Honorable Abubakar Muhammad Mamadi filayen gidajensu da gonakinsu da suke nomawa, kuma wai gwamna Malam Uba Sani na jihar Kaduna ne ya baiwa Honorable Muhammad Mamadin wannan filaye da gidaje. Da al'ummar yankin mazaɓar Birnin Yero suka ce hankalinsu ya tashi matuƙa da jin cewa wai an baiwa Honorable Abubakar Muhammad Mamadin filayen gidajensu da gonaki, wanda ya sa hakan suka zaburo dole su tabbatar da gaskiyar lamari.
Tusa dai daga ci gaba da taraliyar da ake bugawa a shugabancin jam'iyyar PDP da ake ta kori in kura rahoton da ke nunar da cewa Juma'a ta babbar ranar nan. Jam'iyyar PDP ɓangaren ya samu kyan da Muhammad Abdulrahman ke jagoranci tawar taki shugaban kwamitin amintattun jam'iyyar PDP Adolphus Wabara da ma dai 'yan kwamitin shin da ɓangaren Muhammad ke tabbatar da cewa dai ba su muradinsu a matsayin shugabannin kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP. Kuma tuni suka sauya su da wasu sabbin shugabanni da za su ci gaba da jarragaman kwamitin amintattun jam'iyyar PDP ya saka. Ya zuwa yanzu dai alƙalin ma na da cewa dai akwai sauran taraliya a jam'iyyar PDP. Da aka gi ɓangaren Umar Damagun suna tabbatar da cewa maganar rushe kwamitin amintattun jam'iyyar PDP fa magana ce da ba za ta sabu ba. Kwamitin amintattu na nan ƙarƙashin Adolphus Wabara da aka basu lamunci wannan yunkuri da aka yi na tsige shi ba, domin kuwa wannan shigege ne ake ƙoƙari masa shugabancin jam'iyyar PDP. Amma dai suna nan a matsayin su na cewa sakataren jam'iyyar PDP Samuel Anyanwu da sakataren tsare-tsare Umar Bature da mai ba jam'iyyar PDP shara harkokin shari'a Barista Kamaldin Ajibade dukkanin su fa an wartake su a jam'iyyar PDP.
Karkashin sashi na 57(3) cikin baka da sashi na 58(1) cikin baka. Abacha da ha cikin baka da sashi na 59(1) cikin baka na kundin tsarin mulkin jam'iyyar PDP na 2017. Adaji Debo Olaguna ba sakatar watsa labaran jam'iyyar PDP yana tabbatar da cewa Abdulrahman Muhammad fa sojan gona ne a matsayin shugaban jam'iyyar PDP, kuma ba mu san shi a shugabanci ba, ba kuma za mu lamunci hakan ba.
To sai dai kuma duk da ƙaryata raɗe-raɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi game da ƙorafin da Kiristocin Najeriya suka kai cewa ana musu kisan kiyashi a Najeriya. Har wayo kuma a wannan rana ta Juma'a an sake jin wata ƙungiya daga yankin arewacin Najeriya ta Kiristocin da fastoci ta sake ɓara tana tabbatar da duniya wani sabon ƙorafi da ta ce ana hana su guraben aiki a gwamnatance har ma da tallafin ƙaro karatu da ake tura al'umma daga yankuna daban-daban na sassan tarayyar Najeriya. Da wannan ƙungiya ta Kiristoci da fastoci ta yankin arewacin Najeriya ta ce wannan kuma dama ce da su ma 'ya'yan ƙungiyar suke da ita, amma kiri da mazu ana nuna masu wariyar launin fata kamar su ba 'yan Najeriya ne ba. Wanda har ma aka ji ƙungiyar Kiristocin arewacin Najeriya da ta ƙunshi Hausawa suna mai ƙara zayyano cewa a bayyane yake dai karara ana danne musu haƙoƙinsu da suke da shi wajen ba su damar su ƙaro guraben karatu su ma kamar yadda ake baiwa dukkanin sauran al'ummar, wanda fastocin da mabiyansu suka ƙara tabbatar da duniya a cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da suka aikewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi, inda suke mai ƙara tabbatar da shugaba Bola Ahmad Tinubu da ministan shari'ar tarayyar Najeriya cewa duk da irin yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ta dage cewa ba a cutar da Kiristocin a yankin arewacin Najeriya, to suna da dukkanin hujjoji da za su tabbatar da shugaban ƙasan da ministan shari'an cewa ana fa cutar da Kiristoci a yankin arewacin wannan ƙasa. Ƙungiyar dai tana ci gaba da tabbatar da zarginta ne cewa ana zalunta al'ummar Hausawa Kiristoci na yankin arewa maso gabas, inda ƙungiyar Kiristocin arewacin Najeriya ta ce ko a cikin ma naɗe-naɗen da aka yi na sakatarori na dindindin na gwamnatin tarayyar Najeriya an kaucewa Kiristocin da ke yankin arewacin Najeriya, musamman ma dai waɗanda suke jihohin Jigawa, Kano, Zamfara, Katsina, Bauchi, Borno, Yobe, Sokoto, Kebbi har ma da matakin tarayya, inda Kiristocin suka ce ana nuna cewa kamar su ba 'yan Najeriya ne ba. Har wayo cikin wata wasiƙa da aka ji wani shugaba na ƙungiyar Kiristocin Dr. Luke Shehu ya sanya wa hannu gina mai ne yadda ake ci gaba da rantsar da sakatarori na dindindin maimakon a ce su ma dai akwai mabiya addinin Kirista, domin dai yana ganin cewa sun cancanta a basu dukkanin wannan mukamai, amma kuma kima da gwamnatin tarayyar Najeriya tana ci gaba da daƙile musu dukkanin wannan dama. Daga nan ne kuma sai aka je na ƙara kiransa ga dukkanin masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da cewa su tashi tsaye wajen ganin cewa sun yi wasu dokoki masu zafi da za su kare dukkanin haƙƙin Kiristoci na arewacin wannan ƙasa. Yana mai ƙara cewa ba daidai ba ne kuma ko da ma dai ya zama ruwan dare gama duniya yadda ake yi wa al'ummar Kiristocin cin kashi a yankin arewacin Najeriya, inda ƙarshe ma dai aka je na mai ƙara ƙaimi a cikin kalaman shugaba Donald Trump da ya ce Kiristocin arewacin Najeriya su ɗauki waɗancan kalamai da ƙarfin gaske, domin kuwa ana ƙoƙari ne a ƙwato musu haƙƙi da waɗanda suke tallafa ta'addanci a yankin arewacin Najeriya, da ya ce dole ne a ɗauki mataki a kansu. Matakin da aka gashi sabon muƙaddashi na shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ya fara ɗauka a kan shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP Adolphus Wabaran da aka ji ya sauke shi a wannan rana tare da sakataren kwamitin amintattun na jam'iyyar PDP na ƙasa Sanata Ahmad Muhammad Makarfi da sabon muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP Abdurrahman Muhammad, ya ce sun riga dai sun taɓa ƙasa a wannan rana. Dama dai tun da farko an ji shi muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Abdurrahman Muhammad ɗin lokacin da yake karɓar rantsuwar kama aiki ya fara ƙorafe-ƙorafe akan shugaban kwamitin amintattun Adolphus Wabaran da aka ji yana mai karaciya ya janyo matsaloli da dama, inda daga bisani aka ji ya maye gurbinsa da Mawo Ohu Abuwan da ya ce shi ne zai ci gaba da jan ragamar shugabancin kwamitin amintattun na jam'iyyar PDP na ƙasa, inda a gefe guda kuma shi ma dai aka ji yana tabbatarwa da Isa Dan Sidi a matsayin shi ma sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP da ya ce yanzu dai Sanata Ahmad Muhammad Makarfi shi ma dai an sauke shi. Har wayo kuma cikin wata sabuwar sanarwa da ya saki bayan rantsar da shi a birnin Abuja, yana mai tabbatar da duniya ne cewa yanzu dai shi tsohon shugaban kwamitin amintattun Adolphus Wabaran da kuma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi za su ci gaba da kasancewa ne masu biyayya a kwamitin amintattun kamar yadda kowa da kowa ke gudanarwa, inda daga bisani ne aka je na mika saƙon godiya da irin gudunmawa da suka baiwa jam'iyyar PDP da ya ce yana fatan su ma za su ba da cikakkiyar gudunmawa da kuma mara baya da haɗin kai wajen ganin cewa jam'iyyar PDP ta sake sabon wani kabiri. Sai dai kuma mafasa baki akan lamuran siyasa a Najeriya suna ganin cewa wannan da yake tumurmura ta sauke shugaban kwamitin Amintattun da kuma sakataren kwamitin amintattun na ƙasa na jam'iyyar PDP yana da alaƙa da masu biyayya ne ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, wanda mafasa baki akan lamuran harkokin siyasan suke ganin cewa duk irin waɗannan abubuwa akwai sa hannun ministan babban birnin tarayya Abuja.
To kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne ya kamata san cewa ɗaba musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Juma'a ta babbar ranar kwanakin sun dawo 579 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gaman katari babu kiryan ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi iko ba. Mutuwa ba ta zo ta an gabar ranar sanda ke faɗaɗa akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma habɗayin 'yan hauma na daban karanciya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Papa Lola RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dan sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.